Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, tauraron mu na gida, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tauraruwa na wannan makon. A wannan mako kusan zan ce shirin ne na musamman inda muka kawo muku ko muka yi tattaki zuwa jihar Nasarawa, inda muke garin Lafiya a kasuwar Koro, inda muka tattauna da mata da suke ƙoƙari, suke gwagwarmaya, suke faɗi tashi wajen ciniki da siye da siyarwa, musamman a cikin da suka shafi cinikin da aka fi sanin maza da shi. Za ku ga tattauna da za mu yi da Mama Sarayya akan yadda take gudanar da sana'arta, irin ƙalubalen da take fuskanta da kuma yadda take shawo kansu. Ku kasance da mu. Mama? Sunana Nafisa.
Sunan ka Nafisa?
Eh, Nafisa Abdulkarim daga Kano, daga garin Kano muka zo. Muna aiki da tashar Arewa 24 cikin shirin Tauraruwa. Yanzu ke ce tauraruwar mu. Ya sunanki?
Sunana Saraya.
Sana. Yaushe aka haife ki?
Ni ba zan san lokacin da su haife ni ba fa. Lokacin da su haife ni, lokacin na ba wayo, ba mu yi rige namu ba.
Amma ba yanda ake kirgawa ake sanin yaushe aka haife mutum.
Ko ba baba na ba, ba mama na ba, wane zai ƙirga kuma? Lokaci ya riga ya wuce.
Eh. To, me ya faru a lokacin da aka haife ku, ko ba abin da ya faru bare a riƙe?
Ni ban sani ba. Lokacin na ban sani abin da ya faru ba.
To aure fa mama, yaushe aka yi aure?
Aure ina na gida, oh. Mu ban sani lokacin da mun yawo, lokacin da sun yi
To ya ake aure a wajen ku? Ya aka yi auren da aka
Lokacin na mama na da baba na ne sun sai to mai gida zo da ke ni. To lokacin da sun gama magana su, na ban sani ba. To dai na zo na wai to su sa giya aure ko aure yayi.
Sai kika je gidan shi?
Sai na je gida mai gida. Sai da mai gida sun zo sun riƙa ni sun tafi gidan shi. Amma ni ban san lokacin da sun gama magana aure ba. Mu da ba mu san lokacin da suna gama magana aure ba.
Ba kwa sani kenan sai dai ka in kika gan shi fa a lokacin ya kike yi?
Oh, zan gudu ne, ba zan siya ba.
Me yasa kike gudu?
To zan ji tsoron shi ba, zai bani kunya. Ya bani kunya na sai zan gudu. Kada ya gani ni ba ni gani shi.
Da kika aure shi kuma fa kina gudu din a lokacin ko ba?
To na je gidan shi magana ya kare. Na shiga gidan shi magana ya kare.
To yaranki kuma fa, yaranki nawa da shi?
Yara na da shi guda takwas.
Su takwas. Maza nawa ne, mata nawa?
Maza guda huɗu, mata guda huɗu.
Kuma dukansu yanzu ina suke, suna karatu ne ko suna gida?
Su guda uku sun gama makaranta, suna nan.
Me suke yi yanzu?
Ba su da aiki. Ba su samu aiki ba, suna nan kawai.
To me suke yi kafin su samu aiki?
To ban sani ba. Yanzu muna yi noma, noma ne muna yi kawai daga mu je gona mu yi noma. Mu yi noma kenan shekara 3 agwai na suna ce mu kaya.
Su wa suke ci muku kaya?
Agwai a Fulani. Suna shiga da shanun su su ce mu kaya duka.
Su kuke cewa agwai ko?
Eh.
Eh. To in suka ci muku kaya ya kuke yi?
Ko mun yi magana ba su bara ba. Lokacin da mu je gona da sassafe, mun je mun zauna. Lokacin da za mu dawo gida da yamma tukuna su kwashe kayan su, su bi gona su ce mu gona duka. Ba su bari mu kayan gona mu ba. Yanzu
To in kuka zauna ba sa cinye muku kaya?
Ba su zo ba.
Ba za su zo ba.
Amma da mun tashi kuma suna shiga. Suna cinye. Ka zo ka gani ka yi magana agwai ba su ba. Wannan wai ba ni ba, wannan wai ba ni ba. Da kama wani.
Ba wanda
sai mu bari su da Allah.
Me kuke nomawa a lokacin? Da me da me kuke noma?
Kai no.
Me? Noman me su kuke yi? Doya kuke nomawa ko wake ko menene?
Mun yi noma. Mun yi noman wake. Mun yi noman dawa. Mun yi noman doya. Mun yi noman masara. Amma yanzu wake, doya, dawa ba mu da shi.
Saboda me?
Saboda agwai da su cinye. Ba mu da shi duka.
To yanzu in suka cinye me kuke yi?
To za mu zo kasuwa kenan muna kala kala ba. Muna zo kasuwa kenan mu mata muna yawo kasuwa, mama mama mu yawo kasuwa mu karɓa naira naira. Mu samu abin da za mu ba buƙata. Wanda suna yi makaranta su dawo baban su ba shi da shi ba da ba dawa ba, mu mata mu biya ma yara su koma. Shine muna riƙa doya. Mun je mun samu naira 100 mu je mu yi shi. Mun samu naira 10 mu sa kasa. Lokacin da mu yara su dawo suna zuwa din, sai mu daka kuɗin namu ba su su koma.
Su koma makaranta.
Su koma makaranta.
Yanzu in aka cinye kayan noman ko kuma aka ce amfanin gonar, me gidanku me suke yi? Saboda su ma noma suke yi ko?
Mu gida mu dukan su noma ne suna yi.
Eh, in aka cinye abin noman kuma me suke yi?
Ba abin da su yi suna yi kuma ba.
Ku kuke zuwa kasuwa ku yi
Mu kala mu je gida mu ci. Ba abinci.
Ba abinci.
Sai kala ne mu mata mu yi mu kala mu zo mu ci. Su ma ba abin da suna yi kuma ba.
Ɗaukan doyan da kuke kusa shine kala ko?
Shine.
To in kuka fito ƙarfe nawa kuke fitowa kasuwa?
Za mu fita ƙarfe 9 na safe mu zo. Mu koma ƙarfe 6 na yamma.
To a lokacin da kuke ƙanana, kuke yara, ya kuke yi a lokacin? Wane irin wasa ya kuka yi lokacin da kuke ƙanana?
Wanda muna kanana. Lokacin nan muna zo namu da muna zo muna yi wuta ne. Mu yi wuta, mu yi rawa, mu yi rawa kawai waje domin wutan da mun yi. Lokacin namu ba fitila, ba toti. Wuta ne za mu nima ciyawa mu zo mu tara mu yi wuta.
Wuta.
Sai mu tsaya wurin shi.
Da dare kenan.
Da dare. Da safe za mu je gona ne. Ba mu zauna gida.
A garin Koro kenan a lokacin.
A garin Koro kenan. Da safe za mu mata yara duka za mu shiga gona ne. Da dare kuma mu zo mu yi wuta, mu tara jiki mu duka wurin nan mu yi wuta. Mu zauna.
Ku zauna. Me ake yi in aka zauna? Aka tara in aka kunna wutar?
Muna yi wasa.
Wane irin wasa kuke yi a lokacin?
Wasa haka za mu sa gudu, mu yi gudu. Mu koma wuri wuta nan. Mu yi gudu za mu je mu tsaya can, mu koma wuri wuta. Mu je mu tsaya haka, sai ka jona. Bili bili to, bili bili to, bili bili to, bili bili to, na sai mu zo mu kama gudu. Sai mu yi mu je mu ɓoye. Sai mu da ya sai bili bili na. I gudu, i gudu, i gudu zo same ka. Ya same ka na wai. Ya kama sai mu gudu mu zo ga mu mun shiga gida.
An shiga gida an kama ki, an kama
ki. Mun shiga gida ko. Sai mu yi wasa, mu yi dariya wurin nan. Lokacin nan namu kenan da. Namu za mu ba za mu ɓoye kamar ku mata yanzu za ku ɓoye nan da maza haka. Boye haka da maza haka ba mu yi haka da ba. Sai mu tsaya mu mata zara mu za mu tsaya wurin da mu yi aiki mu. Mu yi wasa mu.
Maza suna wajen su daban, mata suna wajen su daban.
Namu ba iri naku yanzu ba.
To ya ake yi yanzu?
Naku yanzu ga ni mata mace sa hannu haka ku yi tafiya ba. Mu da ba mu yi tafiya irin naku ba. Muna gudu ne. Mata su tsaya nasu, maza su tsaya nasu, mu yi namu haka. Amma naku yanzu ga mace ba zai tafiya kawai ba, sai mata daka hannu sa namiji haka ku yi tafiya, namu ba iri naku ba.
Ko mata da miji ne?
Za mu so haka. Namu ba haka da ba.
To kuna rawa da waƙa lokacin ko kuma kawai irin wasan gudu ake yi?
Muna yi rawa da wasa, mu buga ganga, mu yi waƙa, amma ni yanzu na yi tsoho, ban iya yi waƙa kuma ba.
Me yasa?
Da in tsoho ya zo ban iya ba. Da muna yi waƙa, ma ba ni na mu da wani ya yi waƙa zan karɓa. Sai ana tsaya haka, mu yi wasa, mu zo mu faɗi da shi haka. Mu yi waƙa, mu zo mu faɗi haka, amma ni ban iya yi waƙa ba. Kada in yi karya.
To za ki iya tuna da waƙan da kuke yi a lokacin ki yi kaɗan?
A'a, ban iya ba. Ban iya ba.
To.
Kada in yi muku karya sai zan iya. Abin da ban iya ba, ba zan iya shi ba.
To a lokacin wane irin abu ake yi a lokacin da yanzu ba a yi?
Lokacin nan suna yi gero. Suna yi gero. Amma yanzu ba su yi gero kamar da kuma ba.
Yara fa, me yara suke a lokacin da yaran yanzu ba sa yi?
Yaran da suna yi noma. Su yi giya, su yi noma sosai. Maza duka haka kamar maza haka nan ku tara gona mutum ɗaya ku yi noma, filin noma abinku. Amma yanzu ba su yi.
Me yasa ba sa yi? Yanzu me suke yi?
Suna yi makaranta ne yanzu. Duka sun shiga makaranta, ba su yi noma. Kowa yana yi nashi ne yanzu, ba su yi ba wani bauta kamar da suna yi bauta ba mutane kuma ba su ki. To yanzu da kamar ba yanzu ba ne. Da da mun dawo gona, sai mu zo mu ci nama ne, mama baba mu su je su kama nama su je su ba mu mu ci. Amma yanzu ba nama kuma, nama ya kare.
Me yasa? Saboda ba a gona?
Ba gona kuma ba ciyawa. Da akwai ciyawa. Akwai kulmi, yanzu ba kulmi kuma ba.
Wane irin nama ne?
Nama daji nan. Shi suna kawo muna ci. Talakawa. Da muna yi haka ne, amma yanzu ba su yi kuma ba. Saboda ba nama daji yanzu kuma ba. Su ci ya kare.
Sai yanzu in kuka fito cikin kasuwa, nan ne garin Koro, amma yanzu in ka fito daga gida, da nisa da zuwa nan ko kuma ya wajen yake?
Za mu zo mu tsaya nan mu koma gida ba.
Mota kike hawa in za ki fito?
Mu fito gida, sai mu zo mu shiga moto, mu zo mu shiga kasuwa, mu nika doya. Lokacin za mu koma gida, za mu shiga moto mu koma gida mu. Ba mu da gidan kwana nan ba.
Me yasa? Na ɗauka nan ne Koro.
Koro ne, ma ba mu yi gini ba fa, za mu zo mu kwana waje? Ba mu bari gari mun ba mutane duka ba.
In kika fito, ya yanzu nan ne garin Koro, amma me yasa kuke hawan mota daga can ku sake zuwa nan?
To mu bari ku gari mu ba mutane mu je kauye ba.
Me yasa?
Mu gudu maganan fada, kada su ji mu fada ba, mu je mu ɓoye abin mu kuɗi.
Saboda me, na su Agwai ɗin ne ko kuma wane irin fada?
Ba da Agwai kawai ba fa, tun da duniya ya fara, ya fara da fada ne. Da suna yi fada, shine mutane suna nan su gani fadan da suna yi shine su gudu bin ku su shiga
cikin daji. Lokaci kuna yara ko kun girma?
Lokaci na ba su haife mu waɗannan ko ba. Shine ba su baba mu su gudu, su je su ɓoye abin su daji. Su bari gari kenan, wai gari na ya koma lafiya. Sai su koma.
Saboda ba sa son su yi faɗa sai suka koma cikin daji. Har yanzu kuna can ne ko kuma kun fito cikin gari?
Shine mu ba, ido mu na so buɗe mu fita kenan. Mutane wai kada mu fita kuma ba, wai mu zauna wa cikin daji namu.
Me yasa?
To ba mu san abin da ba, su riga sun sa mu mun zama wawa, wai Koro sun zama wawa ne.
Me yasa suke cewa Koro sun zama haka?
Mu riga mun ba su zama ba. Abin da su yi za su yi abin su ba. Mu Koro mu riga mun ba mutane dama, mun ce to ku zauna abin ku, ku yi aiki abin da ya game ku da. To lokacin da mun bari su haka mun je mun ɓoye. Lokacin da ido mu zai buɗe mu shiga gari kuma wai kada mu zo kuma ba. To shine mun bari musu gari ba.
Shine kuke shigowa daga can yanzu ku fito ku zo ku yi siyar da,
ku zo kasuwa. Kasuwa, mu koma abin mu. Mu je mu ɓoye kai mu. Mu bari abin da ku yi, ku yi abin su kasuwa.
Yanzu in aka ba ku dama kuna son ku fito cikin gari?
Su ba mu dama za mu fito. Amma ba su ba mu dama ba, ba za mu yi yaya? Sai ba za mu bata ba.
To ya yaranku suke makaranta? Akwai makaranta a nan ne?
Suna je ko ina, ko ina suna je. Akwanga suna je, Keffi suna je, Bauchi suna je, Shendam suna je, kowane gari suna tafi duka ne.
In suka je sai su kwana a makaranta?
Su zauna wuri na so lokacin da ba su hutu su dawo gida.
Su dawo gida. Yanzu in suka gama karatu, kuna son su zauna a cikin gari yaran?
Muna so su zauna cikin gari. To ba wurin zauna za su yi yaya?
Yanzu suka gama karatu me suke yi?
Sun samu aiki za su zauna cikin gari. To ba su samu aiki ba su zauna gida.
To yanzu akwai yaranku da kuke da su da suke cikin gari?
Yara mu suna nan. Suna nan cikin gari.
To ba kwa zuwa wajen su tunda kuna da yara a cikin gari?
To ba namu ba. Na waɗansu ne. Ba naka da ka haife su ba ya zauna cikin gari za ka zo ka same shi ne? Ni wuni ba naka ba, zai karɓe ka sa ɗakin ta.
Gaskiya ne, ba za su sa ba.
To je doka baban shi, maman shi, iyayen shi su kawo. Amma mu talaka na, za mu shiga? To naka ba naka ya zama naka naka ne.
Yanzu in kika fito kasuwa, ya kike samun doyan, ya kike samu kike ɗauka kike zuwa ki je ki siyar?
Na zo na gani mutane su tara. Kamar da su tara nan, sai zan shirye. In yi ciniki da ka bari mini nawa. Sai haka ne za ka doka, na ce to ka rige mini haka mana. Ya rige kuma zan sa kai. Na doka na tafi zan gaya ma mutum da zai saya. Na doka haka ne. Abin da za ka bani ka bani. Sai mutum na ya bani, zan koma sake zo in doka wani. Na doka wani kuma zan sake koma. Na samu nawa ne ka doka, haka ne na doka, ya bani zan sake zo in doka wani. Haka ne muna yi.
Yanzu in kika ɗauka, guda nawa kike ɗauka a lokaci in za ki fita ki je ki siyar?
10 ne.
10.
Guda 10 ne zan sa kai.
Kuma kina tafiya mai yawa kafin ki siyar?
Oh, tafiya sosai. Tafiya zuwa Bukar Sidi a can. Wurin Soni a can ba su saya ba zan sake dawo kafa da kaya. In dure zuciya ni kuma kamar yi kuka, kuka ba zai yiwu ba.
Wani lokaci sai ki ji kamar ki yi kuka?
Zan yi kuka ba, zan gaji duka.
Saboda kai da kuma kafa,
wuya haka ya ci duka sai mu dawo da shi, zo ka zizze ba mu shi. To ba su saya ba ba.
In ba siya ba ya kike yi?
Zan koma mishi zan ba shi ga doyanka.
Ba a siya ba?
Eh, ba su siya ba.
To kuɗin fa ya kike?
To kuɗi na shi ne, wani zai bani kuma kobo ɗaya ba su bani ba.
Sai ki koma gida haka?
Zan koma gida haka. In sa wani na da kuɗi sai to ka yi mini rake in koma ba. Wanda ya ji tausayi zai baka rake ka koma. Gobe za ka sake yi rake ka dawo.
Wani rana Allah zai baka, wani rana Allah ba zai baka ba. Ina yawo ne kawai.
Ya kike da ciwon kafa da kuma baya ne kifa in kika ɗauka saboda nauyin kayan da kike ɗauka?
Ina ji sosai, ina dabe, ina yi tafiya da kyar. Zan je gida na ba ƙwaya haɗe, gobe zan sake dawo. Na zauna gida zan ci mu ne. Shine muna yawo bi.
Yanzu da za a canza miki, me kike son a yi wajen samun sauƙin wahalan aikin nan?
Ni bin da ina noma su daka ma yara na aiki. Yara sun samu aiki ba zan fito ba. Wanda suna da yara ba su fito ba. Mu wanda yara mu ba su samu aiki ba shine muna fito muna yawo.
Ba ki ina ciki. Ci gaba.
Don yara ba su samu aiki ba fa, zan fito, ba zan fito wa zan noma mu gida mu ci. Ba shi ba.
Babu. To, yanzu wasu yaran ba sa biyo ki kasuwa su ga yadda kike yi ki ɗauka ku je ku siyar tare?
Yara namiji za su fito. Mutane lafiya ba su yi musu dariya ba.
Za su mai dariya?
Za su yi ma yaran dariya.
In namiji ne?
Namiji da yi makaranta ya fito da kaya kai dariya za su yi mishi. Zage za su yi mishi. Wai wawa bai sani komai ba.
Ya
Yara namiji na liƙa doya kai za su zage shi ba.
Amma in mata ne ba za su musu dariya ba?
Mata wai ganin yarinya dai, yarinya mai kyau ka zo liƙa doya. Yarinya mai kyau ka zo liƙa doya. Shine su hana ma yaran mu, yaran mu su huta gida. Mu so muna liƙa bin mu. Yara mata suna so su daka doya, su daka doya kuma maza wai ganin wannan mai kyau ne, ina liƙa doya zan were shi yaki, zan daka doya to ba su isa wuri ba fa. Ga su suna yi makaranta ba isa wuri ba, za su zo daka doya kawai. Su je aure kawai su bi makaranta. To shine su gani bin da suna yi musu haka ya ba su kunya yara su. Ni mata su fita gida.
Sai su zauna a gida.
Su zauna gida, su je makaranta su dawo su zo su zauna gida. Mu mu kala kala mu zo mu yi domin su je makaranta ba. Kamar yarinya haka zai daka kaya haka ya yi kyau.
Saboda ta yi kyau ba za ta ɗauki kaya ba.
To maza ba su bari su ba. Ganin yarinya dai na ɗauko kaya. Ganin yarinya dai na ɗauko kaya.
Oh, saboda mutane suna ganin su a gari za a ce yarinya mai kyau tana ɗaukan kaya. Shi yasa ba za ta yi ba sai kawai ta zauna a gida.
Na ba su kunya.
Kunya suke ji ne ko saboda abin da zai faru in suka fita saboda kyawun su ko me yasa?
Oh, so abin da suna yi na su ba su kunya ba. Ka gani mota lafiya na suna yi, ganin yara koro dai, ganin yaran koro dai to. Ya ba su kunya.
So ba sa son fitowa saboda kunyan nan.
Mu tsoho na muna doka bin mu ko su zage mu su yi dariya muna daka ido mu mu saka sai mu je mu nima bin mu.
Wani lokaci suna muku dariya kenan kuka fito aiki?
Ah, suna yi mu dariya suna zage mu wai ganin dan da na liƙa doya dai to za mu daka ido mu mu saka. Kama ba mu ji ba sai mu je bin mu.
Me yasa suke muku dariya?
To su ganin da muna sha wahala, wahala za musu bin dariya ba.
Su ba haka suke yi ba ne ba?
To suna yi ne ba suna daki matan su suna ɓoye daki. Mu matan koro mu fita waje suna yi mu dariya ba. Shi ne muna yi.
Yanzu in kika fito aiki ranar in kika gama a ranar da kika samu wani irin daɗi kike ji in kika samu in kika siyar da duka doyan ki?
Oh, na samu zan yi dariya in je zauna gida ba.
Sai ki zauna a gida?
Na samu ba zan fito yi yawo kuma da rana na haka zan daka doya kuma. Sai zan zauna wurin yunwa ne.
To yaushe kika taɓa fitowa aiki kika sha wahala baki siyar ba ko kuma wani abu ya faru har kika zauna kika yi kuka?
Oh, zan yi kuka ne. Ban samu ba na hawaye ya zo zan sare, hawaye ya zo zan sare tukuna zan je gida. Ba zan je kawai ba, muna je da hawaye da zuciya fa. Zuciya muna dole ne fa, muna dole zuciya da ƙarfi ne ba haka ba. Ka sha wahala je buka sidi sai ka dawo da shi ba bin kuka ba. Bin kuka ne.
Kuma dukan ku ne duka sauran matan ne suke da irin dakakken zuciyar nan da suke ci gaba da yi?
Zuciya ne muna yi kuma. Sai ya gani wannan da kai na gani wannan da ya dore zuciya ya tafi. Ni zan bi shi. To muna dore haka ne muna duka.
To yanzu aikin nan da kike yi wane irin nasara kike samu a cikin aikin?
Nasaran da muna samu kenan da muna zo mun samu mu je mu sai kayan miya. Mu je mu sai sabulu. Mu je mu sai magi. Mu je mu sai gishiri. To ba daɗi kenan muna samu ba. Ka zo na gida daka daka ne wani da sata zai bari ka. Abin da muna noma kenan.
To wani lokacin ana ce muku banda koro akwai sunan da ake ce muku? Akwai sunan da ake kiran ku da shi? Magili?
Ba wanda yana da yake ya kira mu ba. Ba wanda yana da yake migilin da ya kira mu zo mu tafi aiki nashi ba. Dai yawo ne yana ba mu muna ci abinci.
To me kuke sa a muku don rage muku wahalan nan da kuke yi?
Muna samu muna so da musu rage mu wahala.
Kamar da muna yake da wanda yana da kuɗi zai taimake mu mu saye kasuwa mu zo mu tara mu yi mu sayar. To ba wanda zai taimake mu. Sai muna yawo ne dai.
To me kuke son a muku? Yanzu da za a ce me kike son a miki don a rage miki wahalan da kike sha in kika fita siyar da kaya saboda baya da kafa? Yanzu da za a taimake ki, wani irin taimako kike so?
To ina neman taimako su bani kuɗi ba. To ba kuɗi ba, ba zan yi ba, zan bari. Ma na samu kuɗi ne ba zan yi kuma ba.
In kika samu kuɗi, wani aiki zaki yi banda wannan?
Zan zo noma dawa gwada. In zo in zauna kasa in sayar.
Ki sayar da dawa ko ki noma?
Ko noma ne zan je yi shi. Na samu filin zan yi noma, zan yi noman doya, zan yi noman masara, in yi noman shinkafa, in yi noman lidi. Na samu zan karɓa in je yi shi.
Yanzu kuna da fili ko sai an baku fili za ku yi noma?
Muna je muna sai fili ne. Kamar mu je Obi, mu je Adudu, mu je Awe, mu je Gotashi. Fili na yara Gwoza suna ba mu muna saya muna yi shi. Namu ya riga ya kule, ba mu da fili kuma ba.
Me yasa ba ku da fili?
Fili namu ya riga ya yi kpan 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 kpan. Ko ka yi abinci bai fita kuma ba.
Saboda filin bai da kyau ne? Ƙasar ba ta da kyau ne ko
kuma? Kasa na da kyau, kasa adadin da suna yi noma ya gaji. Kasa ga kasa ba ma kasa ya gaji. Kuma ga yaran da mai fesu ya yi yawa. Sai mu raba kadan kadan kadan, kasa ma ya gaji. Sai shine muna fita muna je daji muna noma muna
karɓa muna yi shi. A lokacin da kuke noma, in kuka fara noma ana ware muku inda kowa na da nashi gonar? Kowa na da tashi gonar da yake nomawa.
Kowa na da naka ne, kamar ni. Ga gwaji nawa, ga naka, ga ni wannan muna yi haka ne. Kowa na da nashi.
A lokacin da kike da naki, me kike nomawa?
Lokacin da na doka nawa zan daka goroma yi ba. Na yi noma da garma na kare shuka dawa. Na farko zan sa agushi. Na sa agushi kuma zan sa masara. Na sa masara kuma zan sa wake. Wuri na na sha kenan, zan bari wuri na. In tashi a nan je kama can. In yi noman wake. Na sa wake. Na tashi noma wurin noman wake zan je yi noman alidi. Muna yi dobo dobo. Ba mu haɗa noman lidi da wake wuri ɗaya ba. Ma dawa, masara muna yi shi Wuri ɗaya.
a wuri ɗaya. In kuka kwashe, ina kike kaiwa ki siyar?
Sai mu kawo gida, muka yi gida na tukuna za mu sa kaya mu zo kasuwa da shi mu sayar ba.
Sai ku siyar.
Daga gona mun je mun yi shi, mun kawo daga gida mun sa gofu, mun kawo daga gida kuma za mu kawo gida mu kawo kasuwa kamar da muna sayar nan. Wanda zai so zai sayi gofu wurin ka, ka sayar mata da shi kawo kasuwa. Haka dai muna yi.
To, yanzu da kuna cikin daji, daga nan kuke fitowa ku sayar da kayanku a nan?
Muna kawo gida mu fa.
Eh. To ya mu'amalar ku take da sauran mutane?
Sai mu yaya da su kuma.
Ya zamantakewar ku take da sauran mutane?
Kowa zai yi nata. Kamar na kenan ka yi naka nan, za ka je gidanka da shi. Wannan yi nata je gidanka da shi, ni zan je nawa je gida.
To mutanen da ba Koro ba, ya kuke zama da su?
Ba komi.
Lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau. Ba su yi mu komi. Ba Fulani ba, mutanen da muna tare da su ba wanda ya yi mu komi cikin gona. Sai Fulani ne kawai suna yi mu abin da suna yi.
To, gwamnati ba ta wani abu don ganin cewa an rage samun ɓarnan da ake muku a gonaki?
Ba wani gwamnati da yana bara mu. Ba wani gwamnati da yana bara mu.
Me yasa ba sa, me yasa?
Ban sani ba, ni ban san rubutu ba, domin sai abin da suna yi.
To akwai ɗanku da yake, akwai wanda yake, yanzu in kuna da matsala wa kuke gayawa? Ba kowa? To ta ya za a magance muku in ba ku gaya wa kowa ba?
To ba wani za mu je gaban shi.
Ba wanda za ku je gaban shi ku gaya mai? Yasa ba ɗanku da za ku gaya da sai je gaya gwamnati?
Ban sani ba. Ni mai shi na ban sani komi ba, ko suna yi ban sani ba. Ko suna fara musu ni ban sani ba. Domin na zama mama, na zama tsoho, ina cikin gida, fin fita waje sai fita kasuwa kawai zan sani. Ba zan sani ba.
Ba za ki sani ba.
Ni ban san karatu ba. Ban sani komi ba. Ban sani ba.
Eh to, amma yaran ku sun yi karatu ai.
Yara nawa sun yi karatu.
Eh, sun yi karatu. To in kuna da matsala kuma in kuka gaya musu me suke yi?
To, ban san abin da za su yi ba fa. Ko za su zo su gaya ma gwamnati su rige daina wani, ban sani ba. Ko za su bari su haka, su ce mu gona haka ne, ban sani ba.
Yanzu me kike son yaran ki su zama?
Ina so yara na su yi, su ba su aiki.
Aiki na so yara na su ba su aiki. Aikin gwamnati na su karɓa ko kobo kamar mutanen da suna karɓa shi din. To ba su ba su ba fa.
Yanzu da za ki ga da za a taimaka miki ko kuma da za a zo a muku wani canji ko a taimaka wa yaranki, me kike sa a yi musu, a yi wa yaranki?
Yara na ko? Ina nema su ba su aiki ne.
Wani irin aiki?
Aikin da suna karɓa kuɗi da su ba su. Barakatan da su yi, wurin da su bi, hanya da su bi, su ba su aikin hanyar nan. Abin da ina nema kenan.
Yanzu in kika koma gida, in kika gama aiki, in kika koma gida, me kike yi?
Zan je zauna kawai kuma ba zan iya. Na je na yi wanka kuma zan kwana, ba ina yi abinci ba. Ina da yara suna yi mini abinci.
Suna miki. To kuna zauna ku tattauna, ku yi hira da yara, ku yi wasa.
Muna zauna bi mu yara mu so dawo na za su kira mu, ina mama wannan gani. Su kira wancan, ina ka zo, sai wannan zo su mu kama dariya bi mu mu yi shi.
Eh, ku yi shi.
Mu yi bi mu mu yi addu'a mu tukuna mu kwana.
Na ji kin ce kina da kishiyoyi.
Muna da kishiyoyi, kishiyoyi na guda huɗu, na zama ni biyar.
Ke ce ta biyar.
To za mu da dare, da yamma da mun dawo gida na, za mu yi abinci mu, mu yi shi haka, mu ci, mu yi dariya ne.
Kuma ku ku biyar duka kuke zuwa kasuwa kuke wannan aikin?
A'a.
Me suke yi su?
Su ma, mu biyu muna zuwa kasuwa. Ni uku ya je dajin shi, yana aiki daji.
Ok, tana aiki a daji.
Eh.
Me take yi a daji?
Ni huɗu ga yaranta yana yi kasuwa. Muna yi aikin gona shi, bai zo kasuwa ba.
Na ɗayan ce take aiki, na farkon ce take aiki a daji?
Eh, ni amarya mu tana aiki gida.
Eh, tana Eh.
aiki daji. Wuri gida mu ina aiki kasuwa. Ya wanda na bai shiga yana ta yana sai da doya. Ba su zo kasuwa. Su biyu ba su zo kasuwa ba. Mu da na shine muna zuwa Kasuwa.
Ok, ku biyu kuke zuwa kasuwa, Su biyu ba sa zuwa kasuwa, ɗaya ita ce take zama a gida take kula da yaran.
Eh.
Wace ce babba a cikin ku?
Babban gida mu.
Eh.
Ina gida, bai zo kasuwa yau ba.
Bai bata zo kasuwa ba. Ke tare kuke zuwa, ita ce da ita kuke zuwa kasuwa babba.
Eh, ba bai zo yau ba.
Bata zo ba yau.
Ina cikin gida.
Yanzu wane abinci kika fi so? Wane irin abinci ne abincin da ke kika fi so in zaki ci?
Eh, kowane abinci na sai ina ci abina. Abinci doya ne ka bani zan ci, ka bani rogo zan ci, shinkafa ne ka bani zan ci, doya ne ka bani zan ci, ban ci wani abu ba. Duka na ina ci abina.
To wane ne abincin mutanen Koro?
Abincin mutanen Koro? Abincin mutanen Koro kenan.
Menene abincin su?
Doya. Farko kenan, doya.
Eh.
Doya na za mu fara robon shi, mu zo mu ci tukuna. Wake. Abincin mu kenan. Dawa. Wanda mu Koro muna so mu ci kenan.
Eh. Da wanne miya ko ya ake sarrafawa?
Miya namu muna sha miya. Mu ma, mu nan muna yi miya mu. Muna yi miyan kubewa, miyan libi, miyan karkashi, muna ci.
To, a gida kika duba duk matan Koro, wane irin wahala matan Koro suke fuskanta, suke sha?
Wahala namu matan Koro kenan aikin gona. Muna yi noma. Muna yi sama, mu zo mu fasa itace. Aikin wahala mu kenan.
To, me kuke son ku ga ya canza?
Abin da mu gani ba mu canje ko ba. Don mu matan Koro duka na ba su ba mu aiki ba, muna sha wahala aikin gona nan ne.
Duka, okay, ba a ba ku haƙƙin ku ba, har da matan da mazan?
Duka mu muna sha wahala ne. Mun da mun yi so wani aikin sama ne, noma ne muna yi shi.
To, yanzu a cikin akwai shirin, sunan shirin Tauraruwa. Kusan kamar in ce, kamar wacce ta zama gwana ko wacce ta burge irin mai dakakkiyar zuciya, wacce take ƙoƙarin ta ci gaba da abubuwanta. Kin gane? Take ɗorewa da sauransu. Akwai macen da kike so a cikin garin Koro ko kuma a wani wurin da kike so da take burge ki?
Eh, mene?
Mace da take ƙoƙari sosai da kike son ta a cikin garin Koro.
Ina na, mace ina na, mace da na yi noma, ina saye moto, ina saye mashin, ina saye injin, suna na yi.
Gaskiya.
Noma ne suna yi suna saya. Ba wani sana'a suna yi ba, suna yi noma ne.
Suna noma.
To ƙoƙarin da sai Allah kuma yana taimake su. Sun yi suna samu.
Yanzu ga mata, kin ce a da da yanzu abubuwa sun canza yanda matasa suke abu ko yanda yaran yanzu suke da a da. Wane shawara za ki ba yara ko mata?
Yara yanzu na mu ba su saura za su yarda kuma. Mu yi musu magana wai namu ya riga ya wuce.
Haka suke ce muku?
To.
Wai da ni mu zama duhu ne ma yanzu ba su ba duhu ba, namu ya riga ya wuce.
So tunda naku ya wuce, su ba sa son su ji, me za ku gaya musu kuna shawara?
Kai musu sora za su gaya maka wai naka ya wuce.
To ai ku manya ne kuma kila kuna da shawarar da za ku ba su. In suka gaya muku haka, me kuke ce musu?
Za su yi na za mu gani su haka ba, su za mu zage su, za mu bari su ba.
Sai ku ƙyale su in suka ce muku haka?
To za mu iya ya.
To kila akwai waɗanda suke jin ki yanzu da kuma suke son shawara, me za ki ce musu?
Akwai wanda suna ji suna nan, ba duka ba, amma kai wanda kai musu magana sai kai da ka fita sai ba zai fita ba. Zai zauna ɗaki. Suna nan, amma ba duka ba.
Suna Amma suna da yawa.
To wani kai musu magana sai zai gudu fita. Amma wani ka sai kai kina ji na kenan, to zai koma wurin na zai zauna. Suna nan.
To yanzu me kike son yara su ringa yi a yanzu?
So muna so yara su mu yi addu'a yara su bari daina irin da suna yawo kai. Sa taba, shan giya, ya fita waje ba zai zo na ba, ba ma so irin shi kuma. Muna so mu yi addu'a, addu'a taimake mu mu zauna gari da su. Bin da su yi kuma Allah kuma ya taimake mu.
To matan kuma fa?
Mata yaya?
Eh, yara mata. Su ma wane shawara za ki ba su?
To shi ne na gaya musu ba. Duk da mata duk da maza mu yi abin da su bari. Sai zai ge sai mu ce zo, zai zo kada ya fita waje. Wuri maza maza da suna da su suna kira su waje na su bari. To wani zai bari, wani ba zai bari.
To yanzu kuna auratayya tsakaninku da sauran mutane?
Mu?
Ku mutanen Koro, kuna auren sauran mutane tunda duk da kuna wajen gari, kuna aure da mutanen cikin garin Lafiya da sauran wurare?
Ni ba ni da yara ba, amma dai akwai mutane mu da suna yi aure mutane Lafiya, suna yi aure duk. Su yi aure madama, su yi aure rago ma ga su suna yi.
Yanzu in muka zo daga Kano muka ce muna son mata, za a ba mu?
Za su ba ku. Za su ba, ba za su hana kuma ba.
Kuma za mu tafi da ita Kano?
Zai tafi. To ba ga yara mu suna tafi Kano suna yaki yanzu ba. Kuma na aure ba zai rasa aure za su tafi.
To, mun gode mama da kika ba mu lokacin ki har muka tattauna da ke. Kuma na san duk da mun ɓata miki lokaci, kina cewa kina son ki koma bakin aiki, idon ki na can wajen. Za ki samu goma goman da yawa, insha Allah za ki koma gida da kuɗi masu yawa. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka, Allah ya ba da yanda za a yi. Allah ya ba da abin da ake so. To masu kallon mu, yadda tattaunawar mu ta kasance da Mama Saraya kenan da ke garin Lafiya, jihar Nasarawa, a kasuwar Koro, wacce take sayar da doya. Kun ga irin ƙoƙarin da take da kuma irin ƙalubalen da suke sha a cikin aikin da kuma irin matsalolin da suka dame su. Da fatan abubuwan da suka ji daga cikin shirin sun ilmantar kuma sun wayar da kan masu kallon mu. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku sake ganin tauraro da za mu gayyato muku a cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.